وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya mana gamdakatar ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Laraba. Yau muna 5 ga wata ko? Nawa ne? Yawwa, 5 ga watan 7 ko? Hijira ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin watan 6 ko? Watan 6, watan 7, watan 8, na tara shi ake yin azumi, haka yake. Muna 5 ga watan 6, hijira ta manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447 kenan ko? Yau muna 26 ga watan Turawa, watan 11, shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dharr Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da darasi a cikin wannan littafi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan yan uwa ba mance ba, wannan shine darasi na 119, ma'ana darasi na 200 ba ɗaya ko? Insha Allahu ta'ala za mu tashi masu irin wannan shafi 131 kenan. Kai tsaye, kafin mu ci gaba da darasi, kamar yadda aka sani, duk abin da ya shafe mu muna yin tanawulinsa kafin kai tsaye sai mu wuce cikin darasi. Abu na farko, magana da aka yi cewa a yi ta'addu'o'i akan masifa da ta shafe mu na sace yara da aka yi a makaranta, wanda yaran nan gaba ɗaya dai yaranmu ne na musulmi. Abin da ya shafe su ya shafe mu. Mu abin da muke kallo yaran halin da za su shiga da mutuncinsu da kuma iyayensu, su kuma 'yan siyasa su yi ta siyasarsu. To da haka muka ce a yi addu'a Allah ya dawo da yaran gida lafiya cikin aminci. To alhamdulillahi, yaran nan guda 25 ko 24 da aka ɗauke su a jihar Kebbi, Allah ya ƙaddara sun dawo gida lafiya cikin aminci. An tambaye su, babu wanda ya muku mummunan magana? Suka ce e. Babu wani abin da aka yi muku? Suka ce e. An nemo iyayensu, an hannanta wa iyayensu waɗannan yara. Muna roƙon Allah ya sa wannan shine na ƙarshe. Allah ka tsare mutuncin 'ya'yanmu na musulmi gaba ɗaya. Allah ka tsare ƙasarmu daga shiga irin wannan mummunan hali. Kuma Allah ka ba mu ikon riƙe bakinmu akan abubuwan da bai dace sai mun yi magana a kai ba. ‘Yan uwa suna nan suna ta surutu cewa kuɗi aka ba da aka amso su. Mu ɗauka kuɗin aka ba da, shin kuɗin ya kai rayuwar yaran mahimmanci? Idan an rasa yadda za a yi, gara a ba da kuɗin a anso su da a ce an halaka yaran. Ni a fahimtata, in ma ba kuɗin aka ba da ba, mu rayuwar yaran ta fi mana duk wani abin da ba yaran ba. Abin da ya sa ba za ka gane haka ba saboda babu ɗiyarka a ciki, kuma imaninka yana da rauni. Amma duk wanda yake uba ne ya haifi ɗiya mace baliga ta faɗa cikin wannan hali, malam, ko me aka ce yayi zai iya yi domin tsare mutuncinta. Don haka da ba mu da yadda za mu muka roƙi Allah ya tsare mutuncin yaran. Mu abin da za mu ɗauka, addu'ar mu ce Allah ya karɓa ya fito da waɗannan yara. Wannan shine abin da muke zato, kuma shine iya imaninmu da Allah. Cewa kuɗi aka ba da, a'a ba kuɗi aka ba da ba, mu bai cikin abin da ya shafe mu. Saboda mu 'yan Najeriya Allah ya yi mu da tsegumi, abin da ya dace a yi magana da wanda bai dace a yi ba. Yau da yaran nan kashe su aka yi, da kuma yanzu wata magana ake yi. A karɓo su, an ƙi a karɓo su har sai da aka kashe su. To ba a kashe sun ba, an karɓo su, shi ma an ce kuɗi aka ba da. Wai ya kake so a yi? Ana ɓari a kwashe duka ne? Eh, ana ɓari a kwashe duka? Zai yiwu? To muna roƙon Allah, wannan rashin tsaro a yankinmu Allah ya kawo ƙarshensa. Allah kai mana maganin wannan fitina. Allah kai mana maganin wannan masifa. Muna roƙon Allah ya zaunar da yankinmu lami lafiya. Abu na biyu, kamar yadda aka sani, a duk wanda ya yi abin alkhairi, to mu mukan yi ƙoƙari mu yaba masa. Hanyar da gwamnan ya bi, gwamnan jihar Kebbi, ya cancanta a yaba masa. A wayanda nake da alaƙa da su, ni kaina har na yi shirin tafiya jihar akan program da za a yi na wani littafi da aka rubuta akan tarihin rayuwar Sheikh Abubakar Giro Argungu. Na ce to ni ma ba za a ban labari ba, har na sa a saya man tikitin jirgi zan tafi jihar Kebbi da ni za a yi wannan taro. Amma dalilin wannan abin da ya faru da yaran, mai girma gwamna Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ce a dakatar da aikin gwamnati gaba ɗaya sai an gano yaran nan. Duk wani program da matansa ke yi duk su dakatar. Duk wani wanda yake program na gwamnati da wasu tarurruka na siyasa duka a aje sai ran da aka samo yaran nan, kuma aka daina komi. Wannan umarnin nashi shi ya shafi wannan tafiyar tawa zuwa jihar Kebbi. Don haka ni sai na yaba masa cewa wannan shine shugaba, kuma wannan shine jagora, kuma abin da ya yi ya kyauta. Domin a ce nan an sace yara, can kuma ana bikin siyasa ana kiɗe-kiɗe, ya za mu ji abin? Ko ana wasu waƙe-waƙe na siyasa, ya za a ji abin? Sai ya ce a dakatar da komi gaba ɗaya sai ran da Allah ya sa aka ga yaran nan. Baya nan baya can har Allah ya sa aka fito da yaran nan. Akwai abin da gwamna ya bani sha'awa, da Allah ya sa aka zo da yaran sai da ya sujudu shukuri. Malam Izala fata ya aiki da ihuwa ke a ce APC, amma yanzu gwamna ya yi sujudu shukuri. Gwamnan jihar Kebbi Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, Allah ya kara masa albarka. Dama duk mai ta'amuli, duk shugaba da yake mu'amala da malamai, zaka ga al'amarinsa akwai sauƙi a cikinsa. To muna roƙon Allah ta'ala, mai girma gwamna Allah ya saka masa da alkhairi. Waɗanda suka yi ƙoƙari wajen fito da waɗannan yara, kama tun daga National Security Advisor Nuhu Ribadu da irin su ƙaramin minista Matawalle da dai sauran duk wanda ya ba da gudunmuwa, jami'an tsaro da sauransu, kowa muna masa fatan alkhairi, domin mun ji daɗin fitowa yaran nan lafiya, ba ƙaramin alkhairi ba ne. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Abu na gaba, a yi haƙuri, abubuwa ne idan suka zo ba yadda muka iya, ƙila sai mun ɗan yi tsokaci a kai. Yaranmu suna yawo a midiya ana fesa musu guba. Na ga bidiyon wani yaro matashi wanda yake riƙe da Alƙur'ani amma yana suka Alƙur'ani, kuma musulmi ne, yana magana cewa kwanan baya wani ɗan Bello ya soki malamai, an fito ana mashi maganganu. Ana ganewa? Cewa za ka ya soki malaminmu, ka fito a mutum. Malaminmu ya soka, mu ma muka soke shi, kuma muka ce malaminmu ma ya fi ubansa, kuma a zo a haɗa kwalitin ubansa da kwalitin malaminmu, wa ya fi? Ko ba haka ba? A to, ai maganin biri. A'a, ko ba ku gane ba? Ai 'yan iskan gari ne turawa ke aikowa suna zagin malamanmu. Idan za a yi adalci, ai sai a zo a faɗa alkhairan Sheikh Abdullahi Balalau. In ma yana da sharri a faɗa, sai a auna. Ko lahira ka je, Allah zai auna alherin ka da sharrin ka ne. Amma bai yiwuwa wani ya zo da sunan karan farautar turawa ya zo ya wa malamanmu ƙarya. To mu me amfanin mutu? Me aikin mutu? Ana ganewa? To wannan magana ya faɗa bai ji dan tun daga lokacin kadarin wannan karen farautar Yahudu, tun daga lokacin kadarin sai kari. To yanzu wani ya dawo zai dafa masa. To wa in uttum uduna, in kun dawo mun dawo. Me yake faɗa? Bidiyon yana nan yana yawo.
Cewa yake yi da an taɓa malamai sai a yo ca, alhali malamai su ne matsalar ƙasar nan. Ƙarya kake yi wallahi, ƙarya kake yi, malamai ba su ne matsala ba. Wai addini shine matsala arewa, ƙarya kake yi, addini ya tallafi arewa. Ka je ka tambayi kakanka, wato uban ubanka kenan, e baban babanka, uban ubanka in ka gana Hausa, ka tambaye shi ko da Turawa suka zo sun same mu da kotu, muna da alkali, muna da hakimi, muna da system of governance before the arrival of wayannan colonial masters. Muna da standard system of governance in northern Nigeria. Babu waɗanda suka kafa wannan tsarin sai malamai. Ko baka gane ba? Muna da hakimi, muna da dagaci, muna da alkali. A wajen sana'a muna da mahauta, muna da makera, muna da majema, muna da duk ko'ina muna da shi. Kenan sun same mu da cikakken system na tsari. Kawai an so a yaƙi addini ne aka yaƙe mu, amma inyamurai tsirara aka same su. So bai yiwuwa wani mutum saboda rashin tarbiyya ya ce wai addini ne matsala arewa. A'a, rashin bin addini shine matsala arewa. Barin addinin da muka yi muka koma son zuciya shine matsalar mu. Ba mu yadda wani mutum ya zo ya zagi addini fa, ba za mu taɓa yadda ba. Idan aka ce addini ne matsala arewa, me wannan magana take nufi? A aje addini a ɗauki tumasanci da shegantaka, ko a ɗau rayuwar Turawa. Bature mai cewa ubansa you are liar, you are a liar, ko ba haka ba? A'a, ba zai yiwu ba wallahi. Muna kan addini, muna kan koyarwar manzon Allah. Masu cewa wai addini ne matsala arewa, wai addini ya hana mu ci gaba a arewa, a'a, Allah ya jarabce mu da marasa addini, su ne shugabanninmu, shi yasa arewa ta ƙi ci gaba. Ai an ɗauko mai addini ɗaya an ba shi mukami, an yi zakaran gwajin dafi. Profeso Isa Ali Ibrahim Pantami ya ba da kunya, ya kwatanta amana, ya yi abin da ya kamata, ya yi aikin da waninsa bai taɓa yin irinsa ba. Ashe addini ba matsala ba ne. Shi kuma Pantami product ne na addini, product ne na addini. Ka zo ka ce wai addini shine matsala arewa, ƙarya kake wallahi. Addini bai taba zama matsala ba. Kai mu abin da ya taimake mu a arewa ma addinin ne. Idan da babu addini a arewa, da yanzu muna nan muna rayuwa kamar dabbobi. Allah ya taimake mu da addini, kuma mun gode wa Allah. Arewa an same mu da addini, kuma har gobe muna cin arzikin addini. Don haka duk wani karen farautar Yahudawa, irin rigar da ya sa ya zo da ita za mu yi mashi magana. Yana da kyau su san wannan. Wai abu na farko, malamai su ne matsala arewa, su ne ma matsalar Najeriya. Malamai, 'yan daudu ba matsala ba ne, 'yan fim ba matsala ba ne, mashaya ba matsala ba ne, masu wancan duk ba matsala ba ne, malamai su ne matsala. Ina mamakin yadda zuciyar mutum za ta yi tsatsa ya rasa wanda yake ƙi duniya sai malamin addini. Ina mamaki a ce duniya ba wanda kake ƙi sai malami. Idan wani malami ya yi kuskure shi kaɗai, ba laifi ba ne a bi hanyar da ta dace a gaya masa, domin kullukum khata'un, babu wanda baya kuskure, kowa yana daidansa yana kuskurensa. Amma a yi wa malamai kuɗin goro a ce malamai su ne matsala, su ba mu sallah, su karantar da mu, su karantar da 'ya'yanmu, su karantar da matanmu, su yi mana wa'azi, su nuna mana addini, su yi mana addu'a, su jagorance mu a nan da can, amma kuma har yanzu su ne matsala. Kai amma malam baka ji da kyau ba. Kai Allah ya sauwaƙe, Allah ka gyara zuciyarmu. To wannan matsala ba za mu karɓe ta ba. To kaji, wai daga cikin abin da suke cewa wai da addini, wannan yaron yake faɗa fa, wai a arewacin Najeriya da addini aka yi amfani aka shashantar da mutane. Wai da addini aka yi amfani aka shashantar da tunanin mutane. Duk wanda zai maka magana yana kafa hujja ne da Muslim Muslim da aka yi, ko ba haka ba? Muslim Muslim ai ba duka muka yi shi ba, akwai wanda suka yi, akwai wanda ba su yi ba. Wanda suka yi ma mun yi masa adalci, da yawa sun yi ne domin Allah, da yawa domin Allah suka yi kuma da ikhlasi. Amma ko a lokacin mu mun ce abin ba daidai ba ne. Abin da ya sa Wanda aka ba ragamar rikon abun ba addini tare da shi. Sai muka ce wannan tafiyar ba ta kama da ta addini ba. Amma tun da fahimtar su kenan suka je suka yi, ba wani abu aka ba su ba, fahimtar su ce haka. Akwai kuma wanda suka yi domin duniya. To su ba za mu yi musu kuɗin gora mu ce duk wanda ya musulun musulun ba ɗan duniya ne, ba za mu yi haka ba, don ba adalci. To mu da ba mu yi ba fa, ina ka aje mu? Wai a arewa da addini ake amfani ana shashantar da tunanin mutane. Wannan karatun da muke na addini a yanzu a arewacin Najeriya za ka iya samun sama da masallaci 10,000 ana yin sa. Ka hau yanzu, ka hau live ka gani. Don me ake wannan karatun? Don gyara tarbiyya al'umma, don gyara tsarin al'umma. Inda ba addinin da kai baka isa ka fito kai wannan magana ba ma. Addinin ke gyara zukata, amma wai da addini aka yi amfani aka shashantar da mutane. Duk fa wannan ana share hanya ne a kawo wasu mara kunya, marasa kunya su shugabance mu a matsayin 'yan gwagwarmaya. Ka gani? Ku rubuta ku ajiye. Waɗannan da ke kiran kansu 'yan gwagwarmaya, duk da tsautsayi ya kai mu hannunsu, sai mun roƙi Allah ya mai da mu hannun wa'annan na yau, don sun fi su bala'i. Domin su waɗannan ko mutuncin mutane ba su gani. Masu wannan hayaniyar da sunan gwagwarmaya da kuke ganin su, mafiya yawansu suna da hikidu da ƙiyayya da malaman addini. To alama ce ta munafuki kaga baya son malami. Duk mutumin da kaga baya son mutanen kirki, alama ce ta munafuki ne shi. Ka duba littafin 50 alamatan lil munafiqin, alamomi 50 na munafukai, ka gani ba wannan magana ciki. A wayi gari kai babu wanda kake jin zafi a duniya sai malami. Wai malamai a ƙasar nan, ku faɗa mana abin da ake masu, ku faɗa mana. Eh? Ku faɗa, ina son wanda yake da magana ya zo ya yi. Me ake wa malamai? Yanzu a malaman Najeriya kakaf, ban tsammanin in an raba dukiyar Rarara gida 10 akwai malami mai kashi ɗaya. A Najeriya a kasa dukiyar Rara gida 10, da wuya ka samu malami mai kashi ɗaya. Amma Rara bai tsone ma kowa ido ba, bai zama matsala ba. Kullum wanda yake zaluntar mu shi Rara ke ɗaukakawa, ko ba haka ba? Amma har yau bai zama matsala ba. Malami mai huɗu ba shine matsala, malami mai wa'azi shine matsala a wajen 'yan gwagwarmaya. Wai malamai sun biya wa duniya. A'a, to wai mu ba cikin duniyar nan muke ba? Ko a wajenta muke? A ina muke yanzu? Eh, a cikin muke ko? To ka bari a sha daɗi da mu. Mu jin daɗin mu ma a duniya muna da ayoyi a kai. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi qul hiya lil ladzina amanu fil hayati dunya khalisatan yawmal qiyamah. Ba haka Allah ya ce ba? Wa batagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wa la tabghi al-fasada fil ard. Duk ba haka Allah ya faɗa ba? Ya zaka ce malami ba zai ji daɗi ba? Ta ina? A ba mu rigar sadaka mu sa a wuya mu, mutum yana jan haushin mu. Ba haka abin yake ba? Rigar sadaka amma kamar ya kashe ka. Duk wanda bai wuce amsar sadaka ba, abin a mai hasara ne. Amma wai malamai su ne matsala, addini shine matsala. Wai ana amfani da addini ana shashantar da mutane. Akwai maganganun da wani malami zai yi, ni ma ba na tare da shi, amma ba sai na ci mutuncinsa ba. Ko ɗazu na ji ɗaya daga cikin manyan malamai yana wata magana, Allah ya yafe masa, ba ni tare da shi kuma akan shugabanci ne, ban tare da shi, amma wallahi ba zan ci mutuncinsa ba, dan na san hidimar da yawa addinin nan, kila zan ƙara rayuwata ban yi irinta ba. To don me zan ci mutuncinsa? Amma abin da yake kira a kai ban tare da shi, kuma ba zan yi ba, kuma ba na so, amma ba zagi ba cin mutunci, yayi nashi in yi nawa. Ka je da karatun yake, saboda uba ne, dattijo ne, babba ne, fahimtarsa daban a nan, fahimta ta daban. Idan nan mun rabu, wani wuri ma haɗe. Ka ji karatu, nan mun rabu, wani wuri sai mu haɗe. Kai malam, wannan midiya ta buɗe ƙofa ana cin mutuncin addini. To amma kuna nan muna nan, mu ci gaba a gani inda za a. To kaji wai daga cikin abin da yake faɗa ma, gaba gaba maganganu yayi. Wai a ilimin psychology Psychology, a ilimin psychology, a yadda yake faɗa, wai masu mulki sun yi amfani da malamai wajen lalata kwakwalen mutane. Wato malamai ne 'yan aiken masu mulki. Yanzu don Allah wannan ƙazanta ina ma za a kai ta? Wai masu mulki su suka yi amfani da malamai. Wane mai mulkin ne yake sauraron malamai tukun? Ko wannan da malamai suka tsaya tsayin daka aka mai musulun musulun, yanzu malaman ma ba su isa su gan shi ba, bare su mai complain. Sun riga sun tura mota ta faɗa musu ƙura. Ko ba haka ba? Yawwa, waɗanda suka yi ma bare mu da muka ƙi, ko ba haka ba? Wannan ba daidai ba ne. Ba za mu yarda da ƙasa a buɗe ma yara ƙofa suna cin mutuncin malamai ba. Mu malamai suna daraja a wurinmu. To kaji, kai ko da mutum mai shekaru ne yana daraja a wurinmu, ko da ba malinta yake ba, shekarunsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ikrami zai shaibal muslim, ka girmama mai furfura musulmi, don haka muke girmama su. Eh, wai daga ciki malamai suna cewa ku yi haƙuri. Wai malamai wai za a cuce ka, malamai su ce ka yi haƙuri, a zalunce ku, malamai su ce ku yi haƙuri, a zalunce ku, malamai su ce ku yi haƙuri, har wata rana kaza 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 kaza. Malamai suka ce a yi haƙuri ko manzon Allah. Annabi ya ba da labarin wasu abubuwa za su faru, shi bai gansu ba, amma ya faɗi za su faru. Mu sun faru a lokacinmu, wasu sun faru kafin mu zo, wasu kuma ba su faru ba sai bayan bamu nan su faru nan gaba. Duk annabi bai faɗa ba. Annabi ya ce nan gaba za a yi shugabanni azzalumai su fifita kansu a dukiya, su azurta kansu da 'ya'yansu, su ƙyale ku da yunwa da talauci. Sai annabi aka ce ya Rasulullah, ba ma yaƙe su ba? Annabi ya ce kar ku yi. Annabi ya ce ku yi haƙuri. Mutum da annabi ya ce mu yi haƙuri, mun haƙura. Yau kila jahili ne, bai san annabi ya ce a yi haƙurin ba. Annabi ne ce a yi haƙuri. Bai yiwa ku fito ku mai da cin mutuncin malamai sana'a. Kuma duk wanda ya tashi, ku lura da yawa malaman sunna ake kaiwa hari. Ana ganewa? Malaman sunna su ake kaiwa hari. Eh, Allah ka gyara zuciyarmu. Babu ko shakka matasa sai kun yi taka tsantsan wa kuke saurare, ku kiyaye 'yan falsafa. Ba kowa za ka saurara ba. Malamai sun yi kaza, malamai sun yi kaza. To muna kallon ku. Kowa ya kiyaye kansa. Allah ka gyara zuciyarmu. Allah ka ƙara malamanmu albarka. Allah ka ƙara musu ilimi, ka ɗauka darajarsu, ka yafa kurakuransu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Wa mimma yanbaghi al-ihtimamu bihi, daga cikin abin da ya dace a mai da hankali kansa fi tarbiyyatil imani, a wajen gyaran imani, al-iktharu minan nawafili ba'da istikmalil fara'idi. A yawaita yin nafiloli bayan cikan farillai. Ka tabbata a rayuwarka farillarka ta cika. Ka tabbata sallah biyar kaya a jam'i. Ka tabbata sallah biyar ka riƙe su kuma kaya a jam'i. Ɗaya daga cikin magabata yana faɗa cewa shekara 40 da suka wuce ba a taɓa yin iƙama ta sallar farilla ba face yana cikin masallaci. Shekara 40. Kai ka san wannan idan ya tsine ma ka shiga uku, ko ba haka ba? Shekara 40 ba a taɓa ta da iƙama ba face yana cikin masallaci. Cewa malamai suna sallar asuba da alwalar isha'i shekara kaza ba ƙarya ba ne. Yadda ka ɗauki bacci addini, shi haka ya ɗauki sallah addini. Kawai ba za mu iya ba, eh, ba za mu iya ba, ba mu kai ba, ba mu kai ba, ba mu iyawa. Wannan abin da malaman nan suke ban iyawa, a ba irin wannan malamin ba ne, ko ba haka ba? Duk mun cika kanmu da rigima. Kawo ni yawo da yar takarda kana talla fili kana neman kuɗi, yaya? A to ba haka ba ne.
Allah taimaki liman. Ko ba haka ba? Yawwa, kawo ni kana yawon neman kuɗi. Ai kaga zamanin ne haka. A wannan zamanin in baka da kuɗin kana mutunci ne? A to sai ka nema kai ma. Ko ba haka ba? Yawwa, zamani ne na waɗanda ba sa ganin mutuncin mutum, iya kuɗinka iya mutuncinka. To kai ma sai ka nemi kuɗin. Allah ya ji kan Albani, a Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria ya ce na aje karatu, na aje wa'azi, na koma neman kuɗi. In na samu kuɗin sai a zo a yi da'awar. Kuma wallahi in banda aka taro shi ya ɗauko samun kuɗin. Ai gani suka yi zai bulle, gani aka yi zai kai, aka ce kai in ba ku tuntsurar da wancan ba sai ya kai inda ba ku so. An ga ya taro can wurin ya toshe, can ma ya toshe, can ma ya toshe. Malam, ko yanzu ai kasuwa ta tashi dan koli ya ci riba. Allah ya ji kan Albani, Allah ya masa rahama, Allah ya karɓi ayyukansa. Don haka ya jama'a, yadda ku kuke mai da malaman yadda suke, mutum ya mai da hankali ya cika farillarsa, bayan nan sai a mai da hankali wurin yawaita nafila. Allah ta'ala ya faɗi cikin hadithul qudusi, wa ma taqarraba abdi ilayya bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Babu abinda bawa na zai zo kusa da ni da shi, abinda zai kai ka kusa ga Allah fiye da abinda Allah ya farillanta maka. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya, bawa na ba zai gushe ba yana samun matsayi, yana kusantowa kusa da ni da me bin nawafili, da yawan nafilfili, hatta uhibbahu, har sai na so shi. Sirrin Allah ya soka ka riƙe nafila. Ana ganewa? Yawwa. Kuma wannan shine sirrin duk wani wanda ya gagara. A to kaji, akwai bayan Allah da ba sa bacci da daddare, da daddare ba sa bacci sai da rana. Da daddare suna ganawa da Ubangiji, su yi sallah, su yi istighfari, su yi tasbihi, su yi hailala, har lokacin da Allah yake sakkowa sulusin dare na ƙarshe su faɗi buƙatar su, Allah ya biya musu. Shi yasa za ka ga wani mutum a taro ta nan ya bulle ta nan, a matso ta nan ya ƙwace ta nan. Menene sirrin? Ganawa shi da Ubangiji. Wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Bawana ba zai gushe ba yana samun kusanci wurina har in ƙaunace shi. Eh, Allah ya ce idan na ƙaunace shi, ni ne jinsa, ni ne ganinsa, ni ne duk abin da yake yi, Allah ne zai tsaya masa. Fa awwalu ma yataqarrabu bihi ila Allah azza wa jalla ada'ul fara'idi. Farkon aikin da za ka yi ka je kusa ga Allah, ka tsaya tsam akan farilla, kama kala Umar ibn al-Khattabi, kamar yadda Umar dan Khattabi radiyallahu anhu ya faɗa. Ya ce wa afdalul a'mali, aikin da yafi kowane aiki, ada'u maftaradallahu, ka ba da abin da Allah ya farillanta maka. Idan Allah ya ce kaza ne farilla, ka tsaya kan farilla ɗin. Ana ganewa? Yawwa, ka san wani in ya zo masallaci an fata da sallah amma sai kabara nafila, bai san wahalar banza yake ba. A to wa yake mawa? Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah Allah ya farlanta ta kuma lokaci ce, an riga an tada ta, ga wadda Allah ya ce a yi raka'a biyun nan, kai kuma ka kabara wata. Allah kake mawa ko kanka? Faɗa buji. Malamai da dama sun tafi akan cewa ko ta da sallah aka yi kana nafila taka ta rushe. Akwai malamai masu wannan fahimtar. To bare kai an riga an tada sallah sai ka rugo Allahu akbar, Allah, wai kai sauri ka yi rakata alfijir sannan kuma ka shiga sallah. Haba dan uwa, an tada farilla, za ka je kusa ga Allah da shi irin liƙewa farilla. Haka Umar dan Khattab ya faɗa. Walwara'u amma harrama Allah, da yin taka tsantsan da cin abin da Allah ya haramta, da zuwa a wajen abin da Allah ya hana. Wa husnun niyyati fi ma inda Allah azza wa jalla. Haka ne ko? Da kyautata niyya, duk wani abin da ke wurin Allah ka je da kyakkyawan niyya. Fal fara'idu hiya ra'sul mali. Idan ana neman jari to farilla ita ce jari. Idan ka je lahira da na filfili da yawa, Amma farilla baka tsare ba, ka tozarta ta, to za ka gane cewa ka je lahira a talaka, ko jari baka da shi. Eh, ai an gane ai. Yanzu me yasa ake cewa Dangote mai kuɗi ne? Saboda yana da jari. Me yasa ake cewa Abdulsamad mai kuɗi ne? Saboda yana da mai jari. Yawwa, yanzu nan da ina da jari ni ma mai kuɗi ne, ko ba haka ba? Ai magana jari ake. Inda yau idan kana da kuɗi za ka yi kamfani kaza da kamfani kaza da kamfani kaza, ba shine ra'asul mali ba? To wannan shine farillaka fa. Ita farillaka ita ce ƙarfinka a lahira. Shi yasa wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, me za ka ce akan mutumin da ya tsara farilla ta sallah guda biyar, ya tsare azumin watan Ramadan, ya yi aikin hajji, ya yi ayyukan farilla da Allah ya tilasta masa, ya wajabta masa, amma bai ƙara komai a kai ba, wallam azid ala zalika shay'an, ban ƙara komai ba, zan shiga aljanna? Annabi ya ce za ka shiga. Amma da zai je lahira ba raka'a ɗaya ta farilla, ya shiga uku. An gane matsalar? Kenan ka tsaya ka tsara me? Ka tsara farilla. Eh, to kaji yanzu yan haƙiƙa sai mutum ya ce ma ya girmi sallah, wai ya yi wani salati da yake bin Allah bashi, wani salati ya yi, idan ma bai yi zunubi ba, ba zai dawo baya ba dan ya zarce aljanna. Mu abin da muke ɗauka haƙiƙa wani ɓangare ne na ɗariƙar Tijjaniya. Idan ba ɗariƙar Tijjaniya ba, to ya kamata 'yan Tijjaniya su barranta kansu daga wannan abu, ko ba haka ba? Yawwa, shi yasa ɗan anti zai ce abin da yake faɗa, idan akwai wani ɗan ɗariƙa da zai ƙalubalance shi ya fito. Har yau shiru kake ji. Kenan haka abin yake, ko ba haka ba? Haka abin yake. Wannan ɗan anti da kake gani ko su ne 'yan ɗariƙa na gaske. A ƙwarai kuwa, 'yan ɗariƙa na ilimi, ba ɗariƙa ba irin ta gado. Akwai na gado wanda haka muka gada, wancan abin ba musamman ana yi ba. Amma wanda yake ɗariƙanci da ilimi, abin da ya samu a littattafansu yake ɗabbaƙawa, irin su ɗan anti ne. Haka ya zo a littafin. Shi ya sa ai dole ne a taso Sheikh Lawal Triumph a gaba. To ai ya ɗauko hanya zai je wajen, ai dole a taro shi, ko ba haka ba? Idan da yanzu babu social media, wani abu idan an faɗa game da su za a ce ƙarya ne. Amma ga mutum ya je kabarin Inyasi yana cewa wai fetur ya yi tsada. A ƙwarai kuwa, gashi zaune a kabarinsa yana cewa maganan nan fa ta yi girma, sai ka shigo, fetur ya yi tsada a Najeriya, sai ka shigo. Kuma ko shi zai taso a kabari ya zo Najeriya, da tsadar zai siya, don bai da abin da zai yi. A to haka ne mana. A'a, to za a mai arha ne? Eh, za a mai sauƙi? Haka zai saya. Za a ce kawai NNPC ce ta sa wannan price. Kaji, wallahi wasu su ba sa sallah. Ai kamar yadda Dr. Ahmad, Allah ya ji kansa, ya ce kun san abin da nake faɗa, kuma ku kun san na fi ku sanin ɗariƙan nan, tun da shi har ƙarshe. A to mutanen da sun kai mukamin Allah, kaga wani ƙato ana ce mai Allah. Duk ga sunan suna faɗa kuna ji. In banda midiya ta tona asiri wata magana ma, ai sai su ce ƙarya aka yi musu. Amma da yake abu ne gashi ana ji, ba yadda za a yi. Eh, ai wanda suke cewa komi Allah ne, kowa Allah ne, wannan maganar haka take a gurinsu. Wai idan imanin ka kai imani, za ka riƙa kallon matarka a matsayin Allah, ɗanka a matsayin Allah, komi a matsayin Allah, to ka kai kenan. Eh, mu da ba mu yarda da haka ba, mu ne munkirai. A wallahi mu ne munkirai ƙwarai kuwa, don muna inkarin wannan sakarcin. Ya ce ai munkiri ne, tabbas mu munkirai ne, ha haka muke. Shi yasa ku riƙe aqidar ku da kyau. Ana ganewa? Ku riƙe aqidar ku. Da za ka yi umara 1000, in ba ka yi hajji ba, Allah yana ne yana bin ka bashi. Kuma kana cikin wa man kafara fa inna Allah ghaniyun anil alamina. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allah ghaniyun anil alamina.
Wanda ya butulce wa Allah yana da hali ya ƙi zuwa aikin hajji, Allah wadace yake game da bayi, kada ya je ɗin. Har ma annabi ya ce wanda Allah ya hore masa arziki bai je aikin hajji ba, in ya tashi mutuwa fal ya mutu yahudiyan aw nasraniyan, ba dai addini na ba, in ya so ya mutu ba yahude ko ba nasari. Me yasa? Saboda hajji farilla ce. Shi yasa annabi ya ce ya ku mutane, inna Allah kataba alaikumul hajja fa hujju, Allah ya farlanta muku hajji, ku yi aikin hajji. Aka samu wani mai ɓaro ta cikin sahabbai, bawan Allah mutumin kawai, Aqra ibn Habis, da an biya mai da mun sha wahala, da yake shi gidan shi na kusa da Kaaba, ya ce a fi kulli ami ya Rasulullah, duk shekara ne da na fito gida in yi hajji. Da yake akwai ɗan China, akwai ɗan Rasha, akwai ɗan Ingila, ga ɗan Najeriya. Sai annabi ya ce lau qultuha la wajabat, da zan faɗa haka ta zama dole duk shekara kowa sai ya je aikin hajji. Ana ganewa? Annabi ya ce alhajju marratan, hajji sau ɗaya ne, fa ma zada, abin da ya ƙaru fa huwa tatawwu'un, nafila ne. Nafila ne. Yawwa, ka zo kai ta wani alfahari wai ka je hajji sau 35 ko sau 40. Malam, ka rage zuwa hajjin nan ka ba makwabtanka abinci ko ka yi mutunci. A goma haka ba, makwabtanka za su mutu da yunwa kana ta zuwa hajji. A'a, ɗan zuwa ɗaya, biyu, uku, biyar in ta kama, akwai wanda zuwan shi na karantarwa ne ko wani haka, amma ka je ɗaya, biyu, ka je umara, ɗan kuɗin da ake kashewa ba makwabtanka abinci, amma kai ta hajji har 40 duk shekara. To kowa ya tabbatar ya yi farilla, kuma yin farilla shine imani, daga baya sai a yi nafila. To haka karatun yake. Fal fara'idu hiya rasul mali. Fa idza istakmala al abdu fara'idahu, idan bawa ya cika farilla, wa arada an yataraqqa, yana so ya samu ɗaukaka fi darajatil imani, a wajen daraja ta imani, wa wilayatir rahmani azza wa jalla, da kuma ƙaunar Allah mai girma da ɗaukaka, yaftahu ala nafsihi abwaban nawafili, sai ya buɗe wa kansa ƙofofin mai nafila, sadaka ta nafila. Baka fidda zakka ba, amma ka tara mutane kana ba su koko da safe, wahalar banza kake yi. Wannan ba da kokon Allah bai son shi, ka fidda zakka. Akwai ba haka ba? Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. To kaji, innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin, har zuwa ƙarshen aya. Ka fidda zakka, ba sadaka koko da safe ba. To kaji haƙƙin Allah, kana da naira miliyan 40 ka kasa ba da miliyan 1, bari Allah mai da kai matalauci, za a gaida za a gari. Kana da miliyan 40, in Allah ya so zai ɗora maka ciwon da zai cinye kuɗin, amma Allah bai ma haka bai bar maka ita. Kana shakar iska kyauta maimakon oxygen, kana magana kyauta, kana tafiya kyauta, komi Allah ya maka. Sai ya ce cikin miliyan 40 ka cire miliyan 1 ka ba wanda ba ya da shi ya jajari. Sai lokacin ya zo, sai mutum ya zo masallaci da gano, assalamu alaikum, gaba ta malam, ni ne nake da gidaje amma na ba da su aro ana zama, ba sai na fidda zakka ba. A'a, ka ba da ka karɓi kuɗi ka fidda zakka. Eh, ko ya ba da su aro ana zama, a to ya ce ka ba da aro? Shi Allah da ya san ya hore ma kuɗi, in za ka yi zakka ka yi. Yawwa, ka ba da gida kyauta ana zama, a kai ba duniyar Allah kake zama ba, ko ba kyauta ba ne? A'a, ka duba irin wannan fa. Wai mutum yana so sai ya kauce, an ba shi fatawa ya kauce wa zakka saboda kada yi, saboda kada ya yi. Allah ka gyara zuciyarmu. Bawa ya buɗe wa kansa ƙofar nafila bayan cikan farilla. Wan nawafilu hiya ma adal fara'id, duk abin da ba farilla ba, min ajnasi ta'at, na nau'uka na da'a. Akwai sadakar dole, akwai sadaka ta nafila. Sadakar dole ita ce zakka. Wa atu haqqahu yawma hasadihi. Ana girbi talakawa su zo, alhaji barka da girbi, ga munan zaune, e kwashe geron ka tas, iya na Allah ba mu shi, ga munan zaune, e iya na Allah ɗin abi ko mana shi, ko ba haka ba? A to ba ƙasar Allah kai noma ba, ba ruwan Allah ya sha ba, a to Allah ya ce ka fidda ka bayar, to ya za a kare? In dai kai na Allah ne ka bayar.
Ruwan da shuka ta sha ruwan waye? Na Allah ne. Ko ba haka ba? Yawa, ƙasar da kai shuka ya tsiro nawa ne ne? To sai ya ce ka ba da zakka. Yaushe ka kai gida? A'a, wa atu haqqahu yawma hasadihi, ranar zaka fidda. To kaji, ai malam, zuwan izala ta yi aiki ƙasar nan. Da ina ruwan wanda da abin nan, abin da aka ga dama ake yi. Zuwan izalan ne dai da ake aibata, ita din ce dai ta fito da abubuwa da yawa. To kaji, eh, bafulatani nawa ne aka je za a fitar da zakar shanu, ana fiddawa yana hawaye. A to ai gaskiya ce, ana fidda shanu yana hawaye, kuma taimakonsa ake yi. In ya ƙi ba da zakka sai Allah ya jeho wa shanun wata cuta su ta mutuwa, amma dalilin sadaka sai Allah ya kare mashi su. Ana ganewa? Duk mutumin da yake zakka baya mummunan asara. Shi yasa annabi ya ce wa sadaqatu taqi Masari as-su'i, sadaka na kare bawa daga fadawa bala'i. Daga cikin sadaka akwai zakka, akwai zakka. Eh, saura ka ba Allah da tungona, ka ba da mai kyau. Qala ulama'u, malamai suka ce ma balun nawafili, wai me yasa ita nafila kanat hiya sababul muwassilu ila mahabbatillahi azza wa jalla duna al fara'id? Me yasa nafila ce ke kai bawa matsayin Allah ya so bawan? Farilla ba ta kai bawa matsayin Allah ya so shi, amma nafila tana kai bawa matsayin Allah ya so shi. Wa ajaba ba'dhum, wasu daga cikin malamai suka ce ga hujja, bi anna al-abda, cewa shi bawa yaf'alu al-faridata, yana aikata farilla ne khawfal uqubati wa raja al-ajri, tsoron uquba da fatan samun lada. Abin da yasa muke farilla kenan, kada mu ƙi Allah ya mana uquba, sannan muna fatan samun lada, abu biyu kenan. Haka ne ko? Amman nawafilu, kaga nafilfili, fala uqubata fi tarkiha, dan baka yi wata nafila ba, ba wanda zai ma uquba. Ka daina nafila kwata-kwata a azumi, ka daina nafila kwata-kwata a sallah, ka daina nafila a komi, ba mai ma uquba. Kenan duk wanda ya nafila yayi ne danwa domin Allah. Ana ganewa? Allah ya mawa kenan. Fa yaf'alu hal abdu bi ikhlas niyyatin, ko wato niyyati taqarrubi wa tahabbubi ila Allah azza wa jalla. Bawa yakan aikata nafila ne da ikhlasin niyya, niyyar neman kusanci ga Allah da neman soyayyar Allah azza wa jalla. Falamma khalusatin niyyatu, a lokacin da niyya ta tsarkaka, fin nawafili, a wajen nafiloli, kanat, haka ne ko? Kanat hiya sababu almuwassilu ila muhabbatillahi azza wa jalla. Wannan yasa nafilan ta zama dalili na samun soyuwar Allah azza wa jalla, eh, dunal fara'idi. Fayan bagi alal murabbi, don haka ya dace, ya zama abin da ya zama wajibi ma akan mai tarbiyya, an ya hatamma, haka ne ko, bi tahbibil ibadati ila shababi, ya mai da hankali wajen sanya wa samari son ibada. Yau fa matasa sallah ma ba su sanyi, farillan ma. Ana ganewa? Wallahi jama'a, mu dawo masallaci a karantar da karatu. Wani lokaci hatta 'yan ɗariƙu da 'yan ƙungiyoyi ba muka so mu taɓa su ba, amma da yake idan ɗan abin yawa ne sai ka ɗan gagari mutum, ko ba haka ba? Mu abin da muka damu da shi shine koyarwa. Kuma babanmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da abin da ya nasara kenan, koyar da mutane ilimi. Ana ganewa? Koyar da ilimi. Akwai wani babban kuskure da izala suke yi. Izala, to ba zan faɗa ba, kar in ba wancan makami, amma wallahi kuskure ne. Eh, mai son bayani zo kusa da ni, zan gaya mai. In na ce izala ina nufin dukan mu fa, kar ka ɗauka shugabanni. Mu duka da wannan aikin shi muke yi, yanzu mun aje aikin ne, wani mu ya ɗauka kuma yana cin nasara a kanmu. To ba zan dai buɗe karatun ba. Eh, to wannan aikin ya kamata izala ta koma, dama da shi aka santa. Yawwa, lungu da saƙo. An gane karatu? Yawwa, ka san akwai 'yan uba, ko ba haka ba?
In za mu yi magana sai mu yi haka, mu yi haka. Eh, in sun gane baiwa ce, in ba su gane ba kuma dama ba da su muke ba, karatunmu ne na cikin gida. An bayyance magana ko? Allah ka gyara zuciyarmu. So don haka ya ku yan uwa, ya dace a soyar da yara son ibada bi targibihim fi qiyamil laili, a kwadaita musu qiyamul laili wa tilawatil qur'ani, da karatun alqur'ani, wal azkari al muwazzabati wa ghairil muwazzaba, da zikiri dawwamamme da wanda ba dawwamamme ba, wa siyami, da yawan nafilfili, wa qada'i hawaijin nas, da biyan bukatun mutane. Biyan bukatun wa mutane. Malam, tarbiyya sai iyayenmu. Wallahi yanzu muka gane sun taimake mu. Dattijo ya ɗauko kaya a daka matsawa ce baka gani ba, ko ba musulmi ba ne, ka ruga ka karɓi kayan nan. Amma yanzu ɗan da ka haifa kuna iya yin tafiya kana rataye da jaka yana binka kamar raƙumi. Wato ɗa yana bin ubansa kamar raƙumi, bai karɓi, wai baban ya riƙe jaka, inda abinci ne shi zai karɓe cinye. Yara a yanzu uban shi na rataye da jaka, malam ko bayro ne ubanka yake riƙe da shi kana bin shi kana da hankali ne? Ai ka karɓi bayron ka riƙe, ba ubanka ba ne? A'a. Ko mutane kawai yaro zalo zalo ga yanan da wuya kamar raƙumi, kamar wani talotalo, ba basira. Yaran yanzu Indomie generation, kai ka ce wannan indomi ko guba ce, duk yaron da ya ci indomi da yawa sai ga wani sama sama yake. To ba haka suke ba? Ga suna ana fama da su. Iyayenmu za su ce je ka karɓi kayan nan, in an baka kuɗi ka karɓa a kora ka da kuɗin. Duk wanda ya shekara 40 zai gaya maka haka. Eh, wanda yake da 'ya'ya mata, iyayenmu su sa mu je a noma gonansa, 'ya'yansa mata ne. Idan muka gama noman gonanmu ko da la'asar, sai a biyo ta gonar a ce a raba mu kowa kuya uku, kuɗan bi ta kanta, duk wanda ya kuya uku ya wuce gida. Hikima ce, 'ya'yansa mata ne, gonar shi ta yi ciyawa, baya wajen, kuma mai gidan bai gaya mai ni da 'ya'yana muka noma gonarka, ya yi domin Allah. In ya zo ya ce wanda suka yi Allah ya musu albarka, shi yasa kaga an yi albarka ai, ko ba haka ba? Da haka iyayenmu suke. Idan ba ya da lafiya kwana biyu bai zo gona ba, iyayenmu su ɗauke mu, wance ya ɗebo 'ya'yansa biyar, wance ya ɗauko uku, a je gonansa a nome masa. Kuma daga cikin hikimar iyayenmu, mutum mai 'ya'ya mata, kai ka ɗebi 'ya'yanka maza kun je an nome gonarsa, an gyara masa, an taimaka masa, ran da mai gidanku ya zo neman aure abin zai yi sauƙi. Dama an riga an ƙulla zumunci, ko ba haka ba? Yawwa. To kaji ya san cewa za ka girmama diyarsa, za ka mutunta shi, ka yadda shi uba ne. E, ka san mu akwai karatun da har yanzu ba mu gane ba. Eh, to kaji in ka ji mutum yana cewa baban matata, sai mu ƙara gyara mu kalle ko dai sakarai ne, a wawa ne ai. Baban matata a wannan sakarci ne, babana za ka ci, ko ba haka ba? Wanda ya haifi diya ya baka ubanka ne, yanda ubanka yake ubanka shi ma ubanka ne. Yaran zamani da kai nake wallahi dan ka fahimce ni. Yawwa, yaran zamani ba su jin daɗi na, ni ma ba ni jin daɗin ku ne. Shi yasa karatun gaba ɗaya ku duke mu ne mu duke ku. A'a, ya mutum zai haifi ɗiya ta girma ya aura ma kana mai gani gani? Eh, malam, sirikinka kai ka isa kai wa sirikinka gori wai ka bashi riga? Abin da ya maka har ka bar duniya kana iya wa kanka ne? Wanda ya haifi ɗiya ya baka, in dai ba rashin tarbiyya ba, duk wanda ya haifi ɗiya ya baka ya sha gabanka. Ko kuna tare da ɗiyar ko ba ku tare da ita, duk inda ka gan shi baba ne. Duk inda ka gan shi baba ne. Duk abin da za ka yi wa mahaifinka ya zama za ka yi mishi. Ana ganewa? Wannan tarbiyya muna samun ta ne daga iyayenmu. Ana gane wannan? Yawwa, ina faɗin wannan a babin lalurar karatu. Wani lokaci shekarun da yawa zai kai shekara 20 ko ɗan sama kaɗan, na ɗinkawa mai gidanmu riga haka da wando da malin-malin da aiki, sai na kawo masa gida.
A wanke, a goge, a ɗinke sabuwa a hannuna, wallahi bai karɓe ta ba. Sai ya tambaye ni, ina na babanka? A tambayar da ya mun kenan. Allah ya ƙwace ni guda biyu na iri ɗaya. Sai da na kawo wancan ya karɓa ya je ya kai mai kafin ya zo ya ɗauki tashi. Wallahi jama'a, wallahi. Yanzu ya nuna ma mahimmancin wanda ya haifi ɗaya ya baka. Ko ba haka ba? Yawwa. Yanzu wannan yaushe za ka yi sirikinka yana faɗa kana faɗa, wai kun yi faɗa. Ka ga mutum kamar mahaukaci wai ya faɗa da sirikinsa. Za ka iya faɗa da ubanka? To kar ka faɗa da sirikinka. Ko me ya faɗa ka yi haƙuri ka ƙyale shi. Ai akwai abin da babanka zai faɗa ma baka maida mashi, shi ma in ya faɗa kar ka maida mashi. Ya kamata mu koyi tarbiyya wallahi. Idan baka gane ba kana ganin tsoho ne ko tsohon banza, wata ran kai ne tsohon banzan. Yawa kai yanzu ma ba ka haifi yarinya ba, kai ma za ta girma a aure ta kuma a zuwa ci mutuncinka. Eh, a duniya duwal. Yawa zagaye ake, zai zo layi zai biyo kanka kawai. Ko ba haka ba? Layin ba nesa ba ne, zai biyo kanka kawai. Dan jira shekara 15. Yadda ka tsula nan a ninka maka ita, a auna maka cikin irin mudun da ka auna. An gane karatun ko in fayyace shi?
An gane ma.
Ana ganewa jama'a? Yawwa, cewa fa aka yi a karatun tarbiyya in ba ku so a bari wallahi, dan tarbiyya ba daɗi. To kaji ba daɗi, duk wanda ta biyo kan shi maganin shawara ne a sha a rintsa idanu. Ko ba haka ba? A'a. Wai shi da sirikin shi sun yi uwar watsi. Ka ji ta kadari mara mutunci, wai sun yi uwar watsi sirikinsa fa, amma wai sun yi uwar watsi. Eh, Allah ka gyara zuciyarmu. Eh, za ka daidai da sirikin zamani shi kuma ya casa ka. Yawwa, in ma mai zuciya ne ya ma kiranye ya ce ta dawo gida. Ko ba haka ba? A'a. Yawwa, aini ko yarinya ce na ga ana cin mutuncin ubanta, tana wai liƙe wa miji ko mijin na cin mutuncin ubanta, to na san yar banza ce, ta ba ta da amfani. Yawwa, da yar ƙwarai ce da ta san mutuncin ubanta. Ai uba uba ne. Yawwa, duk tsawonka duk furfurarka in mutum ya baka da yanzu shine baba kai na yaro. In ka gan shi sai dai kai ƙasa, dama ƙasan kake. To mu je karatu. Allah ka gyara zuciyarmu. So don haka ya ku yan uwa, a koya wa yara ibada, ƙiyamun laili, karatu da biyan bukatun mutane. Ka taimaki wannan, ka taimaki wannan. Wa talabul ilmin nafi', da neman ilimi mai amfani, hatta ya kuna zalika ko shuguluhum shagil, wannan ya zama shine abin da ya shagaltar da su, neman ilimi. Idan mutum bai shagaltu da neman ilimi ba zai zama dan gulma, masu ɗumama teburin mai shayi, suna gardama siyasa, suna tsagin mutane. Wan nafsu idza lam tashghilha bil haqqi shagalatka bil batili. Ita rai in baka shagaltar da ita da aikin ƙwarai ba sai ta shagaltar da kai da na sharri. Fallisanu, shi ko harshe, idza lam yataharrak bi dhikrillahi azza wa jalla, idan bai kada ba wajen ambaton Allah, taharraka bil ghibati. To kaji ma karatun ya zo. Yawwa, harshe sai ya motsa wajen giba. Eh, tambaya fa za ka zo ɗaya daga cikin malamai, tambaya za ka mai, sai ya ce maka za ka iya riƙe rana? Bi ma'ana bai da lokaci ma da zai amsa maka magana, sai dai ka riƙe rana, in kun gama sai ka sake ta ta ci gaba da tafiya, ta yadda lokacinsa bai asara ko sakan ɗaya ba a rayuwar shi. Baya so ya asaran sakan ɗaya. Kai ku nemi littafin nan ku karanta, safahatun min sabaril ulama'i ala shada'idil ilmi wat tahsil. Maimaita, safahatun min sabaril ulama'i ala shada'idil ilmi wat tahsil. Yawwa, kai da kaji malam ka san lalle wannan malam din ne, malaman ne na gaske, ba ɓata lokaci, ɗalibai ɗalibai ne. Amma yanzu ina ɗalibin ilimi wai shi yake gyara ƙumba awa ɗaya, gyaran gashi awa ɗaya, kwalkwala kaza awa ɗaya. Wannan bai san darajar lokaci ba. Ku karanta littafin nan Qimatu Zaman Littafin da ke magana akan value na lokaci. Awa ɗaya, wani in ya shiga wanka sai ya awa guda, ka rasa abin da yake wankewa. Yawa, awa guda a bayi yana wanka, me yake wankewa? Oho, ya ɓata awa, duk wanka yake yi kamar wani kwaɗo. Ka san kwaɗo akwai wanka. Wallahi mutum ya san darajar lokacinsa, ya san darajar lokaci. Kar ka tsaya ɓata lokaci abin da bai da amfani. A zo a tadda kai ana gardamar siyasa da kai ta me? Dama abu ne mai amfani. Rai in baka shagaltar da ita da aikin ƙwarai ba, za ta shagaltar da kai da giba. A yau muna da abin da ya kai giba? Akwai shi giba ko ina. Wallahi wani ya ga dama ya zauna gindin makabarta, a jikin me ake cewa katangan makabarta yana giba, ko a cikin gindin masallaci ne ya zauna yana giba. To kaji wannan mima da annamimanci, wane ya ce kaza, wane ma kaza ya faɗa. Eh, akwai wanda aka faɗa mawa, ko an ce ko na zagai ne a karatu ko mene aka dai kai mai labari. Na ce, ah to kai ni da nake yi live, ai kawai ka je ka bi duk abin da na faɗa za ka ji, ba ma yana tsaya maka bayani, je ka bi. Ato ba ai duniya tana ji ba, ato ba shikenan ba, wai an zage shi. Kawai in karatu ya taba ka ko wata bulala ta shafe ka, ka sosa kawai a wuce. Ato ita bulala, waye annabi bai taba shi ba a wazi? Malamai wanda annabi ya ce ranar tashin alkiyama a cikin wuta za a wuce wani mutum, ‘ya'yan hanjinsa a ƙasa, yana taka su, yana zagayawa, yana takawa. Jama'a su taru suna mamaki, yanzu wannan ba wane ba ne a duniya, wane ba kai ke mana wa'azi ba, wane ba kai ke ce haka nake yi amma ban yi ni ma. Nan ba malamai aka taɓa ba. Annabi ya ce man ta'allama li arba'in, wanda ya nemi ilimi dan abu huɗu, adkhalahu Allahu nara, Allah zai shiga da shi wuta. Ba malamai ake taɓawa ba. Ka je ka duba littafin Zammul Mali wal Jahi na Ibn Rajab Alhambali, ɗan ƙaramin littafi mai babban karatu. Babu wanda musuluncin nan ya bari face ya gaya mai, sai dai in bai bi ba. Kar ka ɗauka wai musulunci ya ma wani wa'azi banda wani. A'a, sarakuna a wajen wa'azi annabi bai taɓa su ba. Wasiyar da annabi ya ta ƙarshe, waye annabi bai taɓa shi ba? Yawa mata wa'azi, yawa maza wa'azi, yawa kowa. Kawai in za ka bi ka bi, in ba za ka bi ba ka bari. To kaji, to don haka idan mutum bai kiyaye ba harshensa sai ya koma giba da annamimanci, wal bazaza da batsa, wal lagawi da maganganu irin na sake harshe, wauta, wa gairi zalika da sauransu. Wa idza lam tushghilil jawariha, idan baka ko bi ta'at da biyayya ga Allah, shagalatka bil ma'asi, sai su shagaltar da kai da sabo, wal asarati da yawan tuntube. Fala shakka fi anna shajaratal imani fi qalbil abdi, babu shakka wato bishiya ta imani a zuciyar bawa turawwa bisiyami, bishiyar da ke cikin zuciyarka da azumi ake shayar da ita, wal qiyami da qiyamin laili, wa tilawatil qur'ani da tilawa alqur'ani. Duk wanda kaga haddashi ta zauna gyangyan to yana sallar dare. Daga yau ka gwada duk shafin da ka haddace kai ta sallah da shi ko na sati guda, kun kulla kenan kai da shi sai filin alkiyama. Ana gane ai? Yawwa. Amma ka zauna kana gwarti, makwabta na jinka, kuma alqur'ani ya zauna? A'a, alqur'ani littafin sallah. A ƙwarai kuwa. Wa minan laili fatahajjada bihi, in dare yayi kai tahajjud da alqur'ani, nafilatan laka, dan ya zama nafila gare ka. Asa an yaba saka rabbuka maqaman mahmuda. Alqur'ani, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu aw zid alayhi warattilil qur'ana.
Koma can ƙarshe, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adana min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'aka wallahu yuqaddiru al-layla wan nahar. Jama'a muna ganewa? Duk nan ana magana akan nafiloli. Shi yasa Allah ta'ala bai farillanta wa annabi sallah ba sai da ya fara ɗora shi akan nafila. To wanda ya zamana yana iya yin nafila, to radda aka ce ya farilla ba za ta yi mishi wahala ba. Shi yasa mutumin da ya saba yin raka'a huɗu kafin azahar, ya zo ya biyu kafin la'asar, ya saba yana yi, baya jin wahalar sallah. Da wuya kaga ana sallah yana tsaki. Ka san wani idan abin ya kai mai ana sallah yana tsaki, yana jan haushin liman, wai liman ya ƙi ruku'u. To tunda ya ƙi, kai ban kai, ko ba haka ba? A to sai me? Ka yi abinka ko ka tafi. Liman ya ƙi ruku'u, to an ƙi a yi, ka yi abin da za ka yi. Wato ni abin da ke ban mamaki, ko hikima Allah ce yasa ba a biyan mu? Kila da ana biyan mu albashi da mun ga wulakanci, to ba biyan mu ake ba. Sai mutum ya zo riƙa muku abin da ya ga dama. To kaji wani sai ya zo ya zauna daidai inda mai karatu yake, yana mai haka saboda munafunci, yana dan gyara, ba agogo ba, ka ɗauko ka ajiye a fuskarka. Ka duba wani munafunci, wai lokaci ya yi, to ya kira ka? Ka tashi ka tafi. Ka wato tsakani ga Allah, wani karatun wallahi sai ta kama kake ganewa. Shek Ahmad Adam Algarkawi, malam ya ce min wannan masallacin da kuke, masallacin ku ne ko na wasu? Ka ce a'a, ni dai liman aka ɗauko ni. Ce to maza ku nemi masallaci. Ya ce maza ku nemi masallaci. Ai ko masallacin bai zaunu ba. Ana gane bai zaunu ba. Shi yasa yanzu masallaci da yake masallacin na malam ne, nashi ne. Wata rana ana karatu fiye da 10 dare, kamar ba za a tsaya ba, wanda ka ga ya zo karatu ya kawo shi. Wata rana kuma a yi 8 da ɗan wani abu a tashi, inda dai lalura karatu ta kama a tsaya, shi zai duba inda ya dace, ce to jama'a mu dai kwana nan. Ba mai ɗaga hannu ko murɗa agogo saboda munafunci, babu. Ba a yi. Masallaci ne da ba hannun wani Alhaji, ba hannun ɗan siyasa, ba hannun yallaɓai, ba kowa ciki, daga malam sai mu almajirai. Kuma tafkeken masallaci mai komi da komi. To kaji har Mikano gare mu, Mikano mu muka sai kayan mu. Kai wato akwai daɗi ku sai abinku. Mikanon namu ne, ba wai ma janareto mai hayaniya da zai, a'a, Mikano a kunna shi ana karatu. A kira magariba, malam yana zaune a ɗakin masallaci kamar ba zai fito ba. Mun saba minti 10, minti 20, wannan ya zo ya sa littafi, mutum 5 7 su kewaye shi, can ma ai ta karatu. Da malam ya fito sai a rufe karatun kuma a zo a saurari sallah. In ake sallah ya koma a shirya kayan karatu. A lokacin da an shirya teburin karatu bai ma zo karatun ba, wannan yana koya ma wannan karatu, wannan yana koya ma wannan, ka karu wanda ka fi, wanda ya fi ka ya kare ka. Malam ya fito a yi karatu a gab kai wato malam tarbiyya ta yi. Wato in dai waje naku ne, bare wani ya muku gori, masallacinmu ne, garinmu ne, gidanmu ne, haba mala, haba mala. To tunda masallacinka ne, faɗi kuɗin shi a biya ka, sai ka koma gefe a yi addini. Wato malam, ai da ka liƙe da malam za ka koyi tarbiyya iri-iri, tarbiyya kala-kala. Kaji ranar Juma'a a mu ne kaɗai ba mu da VIP, ba wani wanda zai zo latti don mukamin siyasa mu shigo da shi ta nan, bai isa ba. A to kaji dan ne gwamna ya zauna da shi da sarin ɗin shi har ya gaji ya kashe. Akai jiniya, akai jiniya, aka gaji aka kashe. Ƙarshe dai aka sako aka zo aka bi sahu, inda sahu ya tsaya nan za ka yi sahu. Kowa ya zo ba inda ka so za ka zauna ba, ɗan agaji ya tsaye zai ce maka nan za ka zauna. Yadda ka san ana shirya yara haka ake shirya, inda ya nuna ma nan ne wurinka, ba ka da wani sabon ba inda ka ga dama ba. Yawwa, to ai masallaci ne mai yanci.
Ko baka gane ba? A idan ba jahiliya ba, ya za a ce nan masallaci ne, wai kuma akwai 'yan kwamiti, wai liman ne kasan 'yan kwamiti? Wannan jahiliya ce, a ba musulunci ba ne wannan. Idan kuma akwai shi a musulunci, muna so mu ga gurin. Wai 'yan kwamiti, ƙarshe ka same su taron jahilai. Kai, ni fa tun ina yaro nake faɗa ɗan kwamiti, kar ka ɗauka yau na fara, ba sabon karatu ba ne. Wai ga liman kuma ga ɗan kwamiti, liman ya ce eh, ɗan kwamiti ya ce a'a, to yanzu waye babba? A to ya shiga ya ba da sallar, ya shiga ya yi addini, an bar mashi ya yi. Ba yau muke yin wannan ba, kuma mun riga mun saba. Duk wanda ya yi abin da ba shi ne ba, ba haka ake addini ba. Amma yanzu musamman nan garin, mutum ya aiki shekara 35, gwamnati ta gaji da shi ta sallame shi, ya dawo masallaci ya zauna muku, shi ne shugaban addini. Ya gama a ofis ɗinsa bai gama lafiya ba, ya zo masallaci, wai nan ma ofishinsa ne. Amma tun da ai ba laifinsu ba, laifin malaman ne. Kun ɗauka ku ba za ku yi addini ba sai kun nemo su, ku zo ku nemo su mai da ku bayi. Wannan wani irin wulakanci ne? Duk inda ka shiga a garin nan fa haka karatun yake. Sai sannu ce mu ne na abin da muka so shi za a yi. Eh, Alhaji wane ya siyo kafet, ni kuma ni ne fenti. To ka ɗaya tayil ɗinka ka tafi, kai ma ɗauke wannan ɗinka, wallahi za mu yi sallah ko ba kafet. Almuhimmu dai kar ka tsoma mana baki. Wai wani ne zai kira limami ya zauna a gabansa, wai shi babba ne, liman ne ƙarami. Kai, ba dai a musulunci ba, ƙarya kake wallahi. Shi yasa nake ba malamai shawara, ku yi sana'a, ku samu yanci, ko ba haka ba? Yawwa, yawwa. Radda ka matsa man ran nan zan tsam tsam in baka gurin ka, in tafi in baka guri, kuma gobe ka ji na ci gaba da magana wani wuri. Ai ba bari zan ba. Addini na Allah ne, kuma yana da tsari. Ba wanda za su yadda in je ministry na communication ko ministry na kaza in tsoma musu baki, sai in zo masallaci ka riƙa gaya mai da za a yi. Wani ma yana so, malam huɗu bai yau me za ka ce? A'a, to ai da rubutowa kai ka bani. Wa me za ka ce? Ka rubuto ka bani. Wani ya kafa mu hujja, malam ko Saudiya ma malamai ana rubuta musu huɗu ba. Eh, ni Annabi Muhammadu Allah ya aiko mun, ba Saudiya ba. Ka ji matsala ke. Yawwa, ko masallaci za a gina sai kaga kuna diragin da injiniya, kana gaya mai ga yadda ake ginin masallaci a shari'a. Kai ba ginin ka ce za ka yi ba, amma akwai wasu ƙa'idoji na ginin masallaci. Shi kuma yana cewa a'a, design ake magana ko ya kamata a tambayi malamai. Wa yas'alal ulama, ba haka mai ahlar ya ce ba? Ka karanta ad-dawabitu shar'iyya li bina'il masajidi. Malamai ku tashi ku yi sana'a. Allah ya ji kan Albani ya ce mu je aje da awon muka yi muka tafi neman kuɗi. Aje da awon muka yi muka tafi neman me? Neman kuɗi. Da yawa wallahi sai rena malamai. Shi yasa ka roki Allah ya baka zuciya. Zuciya. Ko duniyan nan ta mutum ce kaga zai maka, fita cikin ta ka bashi guri, baka yi asara ba. In duniyan nan ta ce, fita ka bashi guri. To me zai maka? Ba abin da zai canja a rayuwarka. Ka je ka ci gaba da rayuwarka, amma ka tabbata kuma kai ma lokacin da aka yi masallacin da kai aka yi, kar ya zama kai ma dan hawan feda ne, ɗani kai, kaga an samu matsala. Ko ba haka ba? Fili ba naku ba, gini ba naku ba. Har yanzu akwai masu cewa a rubuta takarda Saudi Embassy a aiko mana da kuɗi mu gina masallaci. Ka je ka gaya wa malam haka. In yana ganin mutuncinka sai ya maka shiru, to ya ƙololuwar ganin mutuncinka kenan. Amma in almajirinsa ne, kai almajirinsa ba zai faɗi haka ba, ba ma zai je ya faɗa ba, saboda ya san za a mai kaca-kaca. Nan wuri ne da aka yi tarbiyyar mu akan mubada.
Fiye da rigar jikinmu, fiye da abin da muke ci, kuma ana badawa, kuma ana yi. Ba wani mutum mu gayyato shi ba. A irin wannan gayyato ne fa ɗaya daga cikin masallatan juma'an mu a garin ne kubce a hannunmu. Aka je aka gayyato wani ɗan biɗa, aka ɗau takardun masallaci da komi aka bashi akan zai yi gyara. Da ya gama gyara sai dan kama waɗancan, komi ya basu, masallaci ya fita a hannunmu saboda kwaɗayi mabuɗin wahala. Inda ka kawo 100,000, wancan ya kawo 200, wannan ya tarkato 50, wallahi za mu iya aiki. Shi yasa ban ga dalilin da za a ce ba za a yi takaful ba. Idan ba takaful, ai ka kashe addini. Shi musulunci bai tsayuwa a kuɗin Alhaji ko kuɗin hajiya, a'a, kuɗin kansa yake tsayuwa a kansa. Shi yasa mashru' ne na takafulul ijtima'i al-islami, a samu tsari na waƙafi. Shi waƙafi ya kamata wani lokaci a yi muhadara kan waƙafi. Shi wannan waƙafi a ƙarƙashinsa akwai bina'u wa tarmimil masajidi, ginawa da kuma ɗaukan nauyin masallaci. Masallaci a wata yana buƙatar a kashe masa ₦100,000, sai aka ce a bara ya dogara. Kuma kun san ba ku shirya addini ba. Masallaci za a kashe mai 100,000, za a yi albashin liman, albashin ladan, sai a ɗauko wani kuɗin da bai isa ce fanan kwana ɗaya ba shine albashin ladan. A'a, ba dai albashi ba, tsokana dai ko da ya cin mutunci a kware, ko dai tsokana ko cin mutunci. Abin da kake ba ladan a matsayin albashi zai ishe ka a wata? Eh, to ba shi. In bai isa ka, kai ma ka san ƙarya kake yi. To ba haka ba ne? Shi yasa a ƙarƙashin bina'u ba a ce gina masallaci ba, sai aka ce bina'u wa tarmimil masajid, ginawa da ɗaukar nauyin masallaci. Ta yaya? Ta yadda za a tawfiru ihtiyajatil masjidi, a samar da duk abin da masallaci ke buƙata. Masallaci yana da kamfanin fiye wata. Duk ribar da aka ci a wata za a canja agogon masallaci, za a canja fanka, duk abin da aka tashi za a withdrawal kuɗi a banki a gyara da kuɗin wa masallaci na gyara kansa, bare wani mai gori. In ma taimakon za ka ba da, kar ka ba mu, zagaya can ka ba masallacin, ba mu san ka ba da ba, bare mu jinjina maka. An riga an yi wani bututu, je ka zubo a can. Mu kawai kuɗin ne zai ziraro gare mu, ba kai din ba, kai mun baka can kai da Ubangijinka. In dan shi kai ya sani, in ma ba dan shi kai ba ya sani. A ɗauki nauyin masu aiki a masallaci, masu shara, masu kula da masallaci, duk abin da ya kamata a ɗau nauyi, kuma ya zama lallai abin da za a ba mutum ya ishe shi. Muna yin haka? Masallaci misali yanzu tunda a nan nake, bari in tambaya ka, masallacin nan yana da kamfani? Eh? A to bara kenan ake. To kai bara kake kana ci abinci? To ɗakin Allah ne yake za a gina shi akan bara? Wannan
Masallaci sai ran Juma'a ake ba shi 4,000.
4,000. Eh. Wato limamai ku riƙa ritaya wallahi. Wallahi ka bar mutum ka kama aikin gabanka. Ko ba haka ba? Yawwa. Yawwa. Kawai ka gane neman kuɗi. Liman a ci gaba da property. A manta da su wallahi malam. A ci gaba da property. In yau ba a sayar ba gobe za a sayar. Kar ka zauna cikin kaskanci da wulakanci. Ana ganewa? Yawwa, kar ka yadda. Yana daga cikin kure a addini a mai da addini abin bara. Wannan kuskure ne. Wannan masallacin yana iya gidan fiye watansa, yana iya gidan bulo nasa, yana iya gidan biredi nasa, yana iya gidan sana'a daban-daban, zai iya yi mana. Eh? Yau koda a ce misali an kai matar ladan asibiti, matar ladan an kai ta asibiti, ana buƙatar ₦200,000, sai a zo a ɗau spika a fara, a'a, sai a zaga asusun masallaci a cire kuɗin a bashi, a ce a hankali ya biya, in ya samu ya mayar. Wannan bai zama rufin asiri gare shi ba? Idan masallaci bai taimaki ladan ba, wa zai taimaka? Jama'a kuna ganewa? A'a, duk inda ka je haka ake, sai masallacin mala'u. Su kuma abin da yasa suna baka ne su juya ka, su baka su juya ka. A to malam, tun wanda na tashi ban san wani aiki ba sai wannan. Yawwa, na zama limamin juma'a shekara 21 nake ba da sallar juma'a.
Gwagwarmaya iri-iri. Yawa, ba ƙananan ƙwari ba, wallahi har da gwamnan jiha mun buga, an buga, an buga. Yawa, ita gaskiya guda ɗaya ce, ku tsaya kan abin da kuke kakku tashi. Bai yiwuwa ku talauta masallaci ya zama gidan bara a ta yawo da kwando. Ni wallahi a nan ne kawai nake ga ana yawo da kwando. Tun da nake wurin mala ban taba ganin an yawo da kwando ba ko rana ɗaya, ban taba gani ba. Kuma nan ne za a sa gida miliyan 50 a mai biyan kaza, nan take mu biya. Gidaje huɗu aka biya kwanan nan, ba wanda bai wuce miliyan 50 ba. Ya aka yi aka biya? Ire-ire na ma ba mu kai mu san ya aka yi ba. Ba mu cikin level ɗin wanda suka isa su san yadda aka yi aka biya gidajen. Duk an biya su, an rushe, a mai da su filin idi. Amma kuna zaune a takurarren masallaci, kullum kuna jira a kira wani Alhaji daga cikin gari ya sai muku masallaci. Ƙarya kuke, ba sallah za ku yi ba. Ba ita bace gaban ku, ba ita bace gaban ku. Inda sallar ce gaban ku, ku yi tafka tafkan gidaje ku zuba mata, ɗakin Allah a tsuke. Ba sallar za ku yi ba. Eh, Allah da ya kiyaye, ya kuma gyara zuciyarmu, ya ba mu ikon yi abin da ya dace. Eh, iyakarta wannan shine tafka tafkan gidaje mun gina, gaskiya kenan. Yawwa, amma a ce ba ɗakin Allah abin kunya ne.
Wannan ɗan lungun nan wannan da aka gine yanzu.
Eh, na
Mun yi kusan shekara 15 ana son a sayi shi da ba so ake a siya ba.
a ba so ake a siya ba da. Eh, ba siyan za a yi ba. Yanzu akwai mutumin da an san ya fi ƙarfin miliyan 1, akwai wanda an san ya fi ƙarfin miliyan 2, akwai wanda an san ya fi ƙarfin kaza. An sani. Idan abin ne a ranmu za mu yi, wato idan aka tarbiyyantar da mutane cewa kuɗinsu ba na addini ba ne, na wasu mutane ne na addini, an gama kashe wannan al'ummar. Shi yasa ka je wajen Larabawa an so kuɗi, lalata zuciyarka ne. Wai Saudi embassy suna ba da taimako. Eh to mu ma muna ba da taimako, su kawo takarda mu ba su. A ko ba ka ba? A'a, musulunci radda annabi ya shiga Ka'aba, baƙaƙe guda biyu ne tare da annabi nan, Usama ɗan Zaidu hannun hagu, Bilalu ɗan Raba hannun dama. Waɗannan baƙaƙe guda biyu, baƙar fata, iyayenmu kakanninmu suka taya annabi shiga ɗakin Ka'aba. Mu baƙaƙe ba 'yan hawan feda ba a musuluncin nan. Mun wuce mu je wajen wani balarabe ya ba mu kuɗi mu yi addini, sai dai mu ma ya kawo mu kawo a haɗa a tsallake. Mu sa ma zuciyarmu wannan wallahi. Amma ka tashi wai kana kallon mu baƙaƙe, da mu aka gina musuluncin nan, mun zulbidaya, da mu aka fara, da mu aka ƙare. Mu baƙaƙe ba wasa ba ne. Gari na farko da annabi ya tura sahabban Habasha, garin baƙaƙe ne. Suka fara ba da tallafi tun ba a yi ƙarfi ba, baƙaƙen fata ne dai. Amma kai kana cewa a je Saudi Embassy ko a je Qatar za su ba mu kuɗi, kai dai ka je su baka tunda kai ka lalace. Idan muna yi suka kawo za mu karɓa. Ana ganewa? Bai kamata irin wannan masallacin yana da asibiti ba? Asibiti. To mu ka je ga asibitin ga nan. Eh, ba abin da ba a yi a asibitin. Ni iyali na an taɓa yi mata CS na haihuwa a asibitin. A iyaka kenan ko? A yi wa mutum aiki, a yi wa mace aiki ta haihu ko? To an taɓa yi. Ba abin da ba a yi. Kuma asibitin mallakin masallaci ne. Yaya? Ga plaza wajen neman kuɗi, ga gona, a je gona ka yi noma iyayenka ka tafi, ko sannu ba mai ce ma gona ce ta Allah. Yauwa, kyauta kake yi, kyauta nake yi. Ka zo da kullum biredin kan zo da nawa, in imani ya buga min dan cizga maka. Haka fa ake yi. Gonan nan ta makaranta ce. Wai yaushe za mu yi addinin? Yaushe? Ba abin da ke damun mu sai gulma da annamimanci da gori. Ba nan da ke ga muku ba ana wani gori ɗaya daga cikin garuruwa nan ana gori, wai ɗaya na cewa ɗaya kai ba bako ba ne, shi ma ɗaya ce kai ma bakon safe ne, ai ya sauƙi na yamma. Ai ka gane bakon safe ya sauƙi na yamma, ko ba gane karatun ba? A'a, ni ai da kamun da nama ban ɗaga maka, kana matsa min mu shiga kotu, kotun federal kenan. Eh, kotun da take kallon kowa a ɗan Najeriya. Kawai sai mu shiga, sai mu buga kawai, sai mu fito a 'yan Najeriya. Iyakarta kenan. Bai yiwa ka zo ka to mutane wani Ya bin nan kana zazzare mu, an wuce wannan lokacin, jahiliya ce, jahiliyatul ula, an wuto ta. Idan kana so, meye gudunmuwarka da inda kake? Wace gudunmuwa ka bayar? Waɗanda suka gina Madina baƙi ne, sahabban manzan Allah suka gina Madina. Kai wani gudunmuwa ka bayar wajen gina gari? Wani gudunmuwa ka bayar wajen gina masallaci? Wace gudunmuwa ka bayar wajen gina makaranta? Yanzu ba ga islamiyya ana yi a nan ba? Kun taɓa tunanin idan yara sun yi sauka, ina za mu kai su sakandare? Muna da sakandirin? To me tunaninmu? Shikenan, daga ibtida'iyya sun gama karatu kenan? Tambaya ne wannan, ko ba haka ba? Ko da ɗakuna ne, mu sai ɗaki ɗaya su fara IJS1, kafin shekara mai zuwa mu sake zama mai tunani, mu sake sayan wani ɗaki. A ce nan aka fara sakandirin islamiyya, ga yanayin yanzu an je aji shida ana da su yau. Muna iyawa, mu sa zuciya maimakon gori, ko ba haka ba? Mu yi abin da zai amfane mu. Malaman da suke koyarwa, karatun da suke koyarwa, akwai karatu ba ko ɗan gari? Karatu menene? Karatu ne. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka mu gyara abubuwan da muke yi, mu yi abin da zai taimake mu. Ya za a yi musulunci yi gaba? Me kuka cimmawa? To bari in yi rufe karatun nan. Ni kaina in aka kai irin wannan gaba, karatun da isa ta yake, saboda wato amfanin tarbiyya, mu canja, mu juya, mu yi abin da ya dace. Ai an samu matsaya ko? Yawwa, yake cewa tilawatul Qur'an wa tatafarra'u furu'aha fi arja'i qalbihi, ta yadda kowane yanki na wannan tarbiyya zai yaɗu a zuciyan yaro kenan. Wa tasmura as-samarati al-yani'a, ta ainihin saki 'ya'yan itace nunannu a tsayi ba masu daɗi. Fa yajidul abdu halawatal imani, bawa ya samu zaƙin imani, wa suhbatur Rahman, ya kuma samu ainihin kusanci da Ubangiji. Ala ayyi hal, yana da kyau zuciyanmu ta koma wajen Allah, wajen bautar Allah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liyabudun. Mu koma nan. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, la litakhtalifu, la litataqatalu, lita'arafu, inna akramakum indallahi. Allah gyara zuciyarmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.